Assalamu alaikum warahmatullahi wa barkanmu da warhaka, sannan kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan sabon bidiyon ne naku Hamza Salih. A bidiyon mu ne yau na kawo mana wasu application guda biyar waɗanda na tabbata da yan uwa za su ji daɗin amfani da su domin suna da matuƙar muhimmanci sosai. Abin da yasa yawanci muke irin kawo applications haka masu matuƙar amfani, za ga mutum ba zai yi a ce waɗannan application ɗin duka yana ta saukewa a wayarsa, a kowane lokaci yana ta saukewa. Fikirar wannan bidiyoyin da muke yi shine misali ya kasance mutum yana da fikira akan application ɗin, ko da wata rana wani abu ya kama zai ce a akwai application ɗin da yake yin kaza, yake yin kaza, na taɓa ɗauko shi, na taɓa gwada shi, da haka yanzu tsana je na ɗauko shi domin ya min wannan aikin. Da haka muke yawancin bayani akan application da yawa, ta yadda wata rana wannan zai ma amfani ko da bai ma amfani a yanzu ba. Da haka ina fatan kowa zai je ya ɗauko waɗannan application ɗin domin ya gwada su, wata rana ina kyautata zaton aikin su zai tashi. Da haka mu je na fara bayani akan daga na farko har zuwa na ƙarshe domin ka ga a cikin su wanne ne zai fi burge ka, wanne ne zaka ji daɗin amfani da shi. Kafin mu shiga cikin bidiyon gadan-gadan, yan uwa, kada ku manta ku danna wannan bidiyon alamar liking kamar haka, domin hakan yana ba mu ƙarfin gwiwa na ci gaba da kawo muku bidiyoyi masu amfani. Sannan wannan channel ɗin kada ku manta ku danna mata subscribe kamar haka, ta yadda daga mun ɗora sabon bidiyo, musamman ma in ka danna alamar ƙararrawa haka, muna ɗora sabon bidiyo za a sanar da kai. In kana so ɗauko wannan application ɗin, kai tsaye kan sunan wannan bidiyon za ka danna, kana danna za ga application ɗin dukansu ana, sai ka zaɓi wanda kake so inda kake so, sai ka je ka ɗauko su a sauƙaƙe ba tare da ka samu matsala. Bayan ka gama ɗauko waɗannan application ɗin, kai tsaye application ɗinmu na farko shine gashi nan kamar yadda kuke kallon sa, Barista. Wannan application ɗin babu shi a Play Store, amma zan ajiye muku link ɗinsa ta yadda za ku je ku ɗauko shi a sauƙaƙe. Amfanin wannan application ɗin shine misali in kana son ka ɗauko wani photo ko kuma bidiyo a Instagram, kana so ka ɗauko shi da quality mai kyau mai ƙarfin sosai, za ka yi amfani da wannan application ɗin. Za ka zo ka sa bayananka na Instagram ɗinka, kai tsaye zai kawo ma Instagram ɗin naka kamar haka. Duk wani abu da aka yi posting a Instagram ɗinka wanda ka gani a idonka da Instagram ɗinka, kamar yadda kuke kallo a nan, kamar yadda kuke kallo, duk abin da ka gani a nan, to kana zuwa cikin wannan application ɗin za ka same shi kai tsaye, sai ka ɗauko shi. Misali yanzu muna son mu ɗau wayan nan, kai tsaye za mu zo mu danna nan kamar yadda kuke kallo download, sai ka ba wayar ka dama, kai tsaye za ka ɗauko shi a wayarka ba tare da ka samu matsala ba, kuma ba tare da hoton ya rage ƙarfinsa ba. Don haka na tabbata da wannan application ɗin za ku ji daɗinsa domin ɗauko bidiyo ko kuma misali reels ko kuma abin da ya shafi hotuna Instagram. Application na biyu application ne mai matuƙar amfani wanda ya kamata mutane su ɗauko shi sosai. Wannan shine kamar yadda kuke kallon ta, calculator. Kamar yadda kuke kallo, akwai calculator da yawa a Play Store wanda mutum zai je ya ɗauko su, wanda suke a normal abubuwa wanda ba wannan yake ba. Amma wannan application ɗin kuka duba shi za ku ga kamar ina kashe wannan calculator wadda ta da, ko kuma na ce har yanzu akwai ta, wadda take lissafi mai ƙarfi wanda misali 'yan jami'a suke amfani da shi, irin lissafi na gaba da ko kuma na ce na 'yan jami'a wanda misali ba ɗaya a tara da ɗaya ba ne. Kai tsaye kamar yadda kuke kallo, wannan calculator za ka yi duk wani lissafi da kake so ka yi. Kamar yadda kuke kallo gashi tana da abubuwa da yawa wanda suka shafi lissafi. Don haka duk wani ɗalibin jami'a yana da kyau ya kasance yana da wannan calculator a wayarsa, ta yadda misali daga abu ya tashi ba dole sai ya zo ya ɗauko biro takarda ya zo ya solve equation ɗin ba ko ya solve problem ɗin ba. Kai tsaye kawai anan zai zo misali ya zo ya daddanna ya seta sin, cos, tan, gashi nan komai anan zaka zo ka danna kai amfani da wannan application ɗin ba tare da ka samu matsala ba. Da haka application ɗin nan ba shi nauyi, a sauƙaƙe zaka ɗauko sa. Link ɗinsa yana ƙasa gurin description, kai tsaye zaka je ka ɗauko shi ba tare da ka samu wata matsala ba. Application ɗin mu na biyu shine wannan kamar yadda kuke kallon sa, Rejectopia. Kamar yadda kuke kallo, wannan application ne mai matuƙar amfani wanda zai baka dama misali ka saita fuskar wayarka domin fuskar wayar taka ta yi kyau, ta zama abin sha'awa. Wannan an kirkire shi ne a OS 14, ma'ana irin iPhone wanda su zo nan na gaba wanda suke da version 14. Kai tsaye duk irin wannan design ɗin irin na wannan version 14 ɗin ne. Da haka kamfanin wannan application ɗin suka kirkiro wannan application ɗin domin wanda yake so ya yi amfani da irin designs ɗin nan masu kyau. Kamar yadda kuke kallo, designs sai masu kyau wanda ya kamata misali ka ɗora akan fuskar wayarka domin ka gani. Misali ina son ne amfani da wannan, kai tsaye ina danna ko zan ce na setting kamar haka. Kai tsaye bayan ka gama ɗaukar sa, kai tsaye zai zo ma kan wayarka kana amfani da shi. Kamar yadda kuke kallo, ga sunan abubuwan da yawa suna da yawa, na kalanda, na misali weather, kaga wani ma mai design mai kyau. Gashi kawai zaɓa za ka, kana zaɓa zai kasance akan wayarka. Amma duk wanda ku gan shi nan daga alamar wannan abin kamar yadda kuke kallon sa, to sai ka biya wannan application ɗin kuɗi sannan za ka yi amfani da shi. Da haka ba dole sai ka yi amfani da na kuɗin ba, za ka zo ka yi amfani da masu kyau, ga sunan da yawa za ka kalla. Na tabbata da a cikin nan ba za ka rasa wanda zai burge ka ba. Kuma application ɗin nan ba shi nauyi, a sauƙaƙe za ka ɗauko sa. Kamar yadda muka faɗa, link ɗin sai yana ƙasa gurin description.
Sai ku je ku ɗauko sa. Application ɗinmu na gaba shine APK Pure ɗin nan. Kamar yadda kuke kallon sa, application ne mai matuƙar muhimmanci. Misali yanzu na ce skip. Wannan application ne wanda misali aikin shi ɗaya da Play Store, amma wannan yana baka misali duk wata dama ka ɗauko kowane irin application kake so, kuma ka yi updating ɗin kowane application kake so, ko da akwai shi a Play Store ko kuma babu shi a Play Store. Amfanin wannan application ɗin kenan, zai baka dama ka ɗauko komai da kake so, ko da a ƙasar ka ba yadda ka yi amfani da wannan application ɗin ba, to a wannan application ɗin zai taimaka ma ka ɗauko wannan application ɗin ka yi amfani da shi a sauƙi. A nan za ka yi searching, za ka gan shi kamar yadda kuka Play Store haka yake. Za ka zo ka ɗauko duk abin da kake so ba tare da ka samu wata matsala ba. Wannan yana da amfani sosai da sosai. Da haka a cikin sauƙi za ku ɗauko sa. Waɗannan application ɗin da muka bayani a kansa a yau, don yawanci duka a cikin wannan application ɗin za ka same su. Yawanci za ka ga babu wasu su a cikin Play Store. Da haka a cikin wannan application ɗin kai tsaye sauƙi za ka ɗauko su. Kuma a cikin wannan application ɗin za ka dinga samun irin labarai haka na yau da gobe, da na ma'ana misali kamfanin gyama-gyamai haka da kamfanin applications, har abin da ya shafi bidiyoyi. Anan duka zaka na gani, zaka na kallon irin trailer na irin gyama-gyamai wanda aka saki ko kuma na wasu application din. Da haka na tabbata da application ɗin nan zai burge ku. Application ɗinmu na biyar na ƙarshe shine wannan F-Droid. Shi ma wannan application din fikira sane kamar misali fikira application din da muka bayani a kansa na baya. Shi ma wannan application zaka ɗauko wanda misali babu su a Play Store. A sauƙaƙe zaka ɗauko wannan application ɗin, sannan duk application ɗin da kake so ka ɗauko a cikin wannan application ɗin a sauƙaƙe zaka ɗauko shi ba tare da ka samu matsala ba. Application ɗin da muka bayani a kansa, Barnes ɗin nan na farko, wanda muke ɗauko misali wanda yake ɗauko bidiyo ko kuma photo a misali Instagram, a cikin wannan application ɗin zaka ɗauko shi. Da haka za mu ajiye muku link ɗin wannan application ɗin da application ɗin Barnes ɗin, ta yadda misali mutum zai je ya ɗauko su duka ya gwada su. Na tabbata da a cikin su wani zaka ji daɗin sa, zaka na amfani da shi a yau da gobe. Da haka wannan application ɗin shi ma kamar yadda kuke kallon sa, a cikin sa ka ɗauko duk application ɗin da kake so. In kana so kai searching, zaka zo ka danna nan gurin searching, sai ka ɗauko shi ba tare da ka samu matsala ba. Da haka na tabbatar da waɗannan application ɗin da na kawo muku za ku ji daɗin amfani da su, domin na tabbata da za su burge ku. Ok yan uwa, kamar yadda kuka gani a nan bidiyon namu zai da sa'aya. Idan wannan bidiyon da na kawo muku a daidai wannan lokacin a yau ranar Juma'a ya burge ku, kada ku manta ku danna mai alamar like, domin hakan yana ba mu ƙarfin gwiwa na ci gaba da kawo muku bidiyoyi masu amfani. Don nake ce assalamu alaikum.